Siyasa, kamar yadda na faɗa muku, wallahi ba mu fara ba. Za mu shiga kuma za a yi da mu, kuma in ba a yi da mu ba, za mu je inda za a yi da mu. Investment, ban son ana suka gwamnati a social media. Ban son, ba mu da wani jihar Zamfara, ba mu da wani wanda ya wuce gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Ba mu da wani wanda ya wuce Dr. Dauda Lawal Dare. Dauda Lawal Dare, ina ka hito, ina zaka? Na biyu ɗin shi Mai Palace. Mai Palace, ina ka hito? Mai Palace, ina zaka? Domin Mai Palace yana mutunta mu. Yana mutunta mu, yana mutunta mu a kullun, a koyo shi. Mai Palace ko ban kira shi ba, bayan kwana 2 sai ya kira ni ya ce min, ya ake ciki, ya kaza, a wuri kaza an yi kaza. Zai bani shawara. So irin wagga mutuntawa ni nika buƙata, ba wai yau a ce an ɗauko biliyan kaza an bani ba. Yau in ana mutunta mu, yau kowa nan cikin ku za ku ji daɗi. Ana mutunta ku, ana mutunta ku, dole dole za ku ji daɗi. So da Allah mu yi haƙuri, abin da kuka ganin cewa wasu za su kawo maganganu na cewa ban yin wasu abubuwa motsi yadda ya dace, ku yi haƙuri. Rashin riƙa ni da ba a yi ba ne a gwamnatance, domin tsakanin da Allah ni kun sani zaki ne mai kashe ma kai ne nama. Yadda kuka karrama ni, kuka ga ya dace ku yi wannan ɗigaya, domin ni ban yi tunanin haka za ku zo ba. An dai ce min 'yan foundation za su zo su minya jiki. Na yi tunanin delegation ne na mutum biyar zuwa bakwai. So sai na ga kowane coordinator an zo da shiya da kuma shugabannin wasu ƙungiyoyi da ke tafiyar gidana na kowane ɓangarora duk an kira su domin a zo a minya jiki. So Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah shi ba mu nasara. So kamar yadda mai magana ya yi magana, ya ce dubiya ya zo yi, kuka zo yi, bai so ya taɓo harkar siyasa ba, amma la'akari da an yi irin wagga haɗuwa 'yan gwagwarmaya, shi har jiki ne karama ya kai, sai dai ya taɓo harkar siyasa. So alhamdulillahi, lallai of course shi ɗan siyasa a duk lokacin da ya haɗu da ɗan uwa ne ɗan siyasa, dole sai an yi maganar siyasa, sai an laburta, sai an yi hirarraki. So ni ba abin da zan ce maku illa dai in ƙara yi maku godiya bisa ga irin abubuwan da kuka yi muna, domin ni kun ka yi mawa. Kun sadaukar da kanku a gare ni a tafiyata, ba zan taɓa mantawa ba. Ba a tsaida ni takara ba, kuna expecting ɗin in ce mun bar jam'iyya, amma la'akari da maganganu da mun kai da team na His Excellency, irin su Dr. Honorable Commissioner Yandi da dai su Kasimu Ƙaura da dai sauransu, da kuma shi Excellency da ya shigo muka haɗu da shi, muka yi alƙawalla na cewa za a riƙa mu hannu biyu biyu. Ni faɗa muku kuka gamsu cewa mu tsaya mu mara mashi baya kuma mu bi shi. Idan aka yi nasara, insha Allahu, da yadda Allah za a riƙa mu hannu biyu biyu. So ina a kullun a koyaushe ina ba ku haƙuri. Excellency, mu ɗaya mun ka san irin abubuwan da an ka zo da shi, aka haɗu da shi a cikin wannan gwamnati. So mu ƙara haƙuri kuma insha Allahu da yadda Allah, kamar yadda Excellency Director Fulani ya yi magana, insha Allahu da yadda Allah muna garan shi kuma za a yi insha Allahu da yadda Allah. So a kullun a koyaushe akwai karatu da mai gidana kuma mai gidanmu kuma jagoranmu yake yi, Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, yake yi mana cewa ita gwamnati idan aka kafa ta, wani samu ne kusa-kusa yake, wani samu ne bayan shekara 1 yake, wani samu ne bayan shekara 2 yake, wani shekara 3, wani ma kai sai an zo za a fara harkar zaɓe sannan samu ne zai fitowa. So mu yi haƙuri duk yadda muke ji, insha Allahu da yadda Allah, idan muka ga abubuwan gyararraki idan an ka ɗauko su, insha Allahu da yadda Allah za mu zauna da kowa domin mu ma kanmu cikin gida mu tsaya mu yi gyararraki. Idan har Allah ya sa kuma wani abu ya canja, da za mu ƙara kiran ku mu yi decision, mu ga menene mafita, domin kamar yadda na alƙawallanta muku cewa ni ba siyasa kaina nake ba, siyasa ku nake yi. Duk abin da zan yi, duk abin da zan yi, dole sai na shawarce ku, kun sani. Duk inda zan je sai na shawarce ku, Kuma ku ƙara ku bani gudunmuwa, kuma ku ce dole ban zuwa ni ɗaya, sai kun raka ni domin ku gwada cewa lalle kuna tare da ni. Wannan abin yana min daɗi. Wani abu ma zan faɗa muku shi ya, amma don in ga abin nan ɗinku, kuma sai ku abin nan ku ci jaraba da ni maku, ku ce dole sai kun raka ni. So alhamdulillah, mu yi haƙuri duk yadda muke ji. A gwamnatance ba wani muƙami da muke da shi ya, ba wani means da za mu iya ɗauka ku da wata structure da muke da ita a duk faɗin inda muke da structure. A kullum a koyaushe na sani ku shugabannin wannan tafiya ta wannan gida kuna bi kuna ba mutanen na haƙuri, to ku ci gaba da ba su haƙuri. Lokaci zai yi wanda insha investment ɗin duk da nake buƙata, amma ita siyasa ita ta daban ce. To dole mu zo mu ba da gudunmuwa, kuma ko gobe in ta kama mu zo mu ba da gudunmuwa, inda za a buge a buge, inda za a tayawa za mu tayawa, insha Allah da yadda Allah. Ita gaskiya, ita magana gaskiya haka take. So kuma abin da zan ce, zan ƙara kira a kullum a koyaushe ina faɗa muku, ban son ana suka gwamnati a social media. Ban son, ba mu da wani jihar Zamfara, ba mu da wani wanda ya wuce gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare. Ba mu da wani wanda ya wuce Dr. Dauda Lawal Dare. Dauda Lawal Dare, ina ka hito, ina zaka? Na biyu ɗin shi Mai Palace. Mai Palace, ina ka hito? Mai Palace, ina zaka? Domin Mai Palace yana mutunta mu, yana mutunta mu, yana mutunta mu a kullun a koyo shi. Mai Palace ko ban kira shi ba, bayan kwana 2 sai ya kira ni ya ce min, ya ake ciki, ya kaza, a wuri kaza an yi kaza, zai bani shawara. So irin wagga mutuntawa ni nika buƙata, ba wai yau a ce an ɗauko biliyan kaza an bani ba. Yau in ana mutunta mu, yau kowa nan cikin ku za ku ji daɗi. Ana mutunta ku, ana mutunta ku, dole dole za ku ji daɗi. So da Allah mu yi haƙuri. Abinda kuka ganin cewa wasu za su kawo maganganu na cewa ban yin wasu abubuwa motsi yadda ya dace, ku yi haƙuri. Rashin riƙa ni da ba a yi ba ne a gwamnatance, domin tsakanin da Allah ni kun sani zaki ne mai kashe makai ne nama. Idan Allah ya sa sallah ta yi, ban yi ba, ban yi ba cikin jikina, za ku gani ga social media ina tura mutane kuɗi su sai nama, ina sai tura mutane kuɗi su sai nama. Ba wai zan iya gamewa gaba ɗaya ba ne, a'a, abinda ni ji ina iyawa nike yi. Kuma da ban son ana sharing ɗin receipt, amma mutane suka ba da shawarar cewa a yi sharing receipt, saboda ko ba komi wasu waɗanda suke da halin yi sun ka kasa yi su yi koyi da ni. Ga azumi, ga azumi, with little da nake da shi ina ɗaukowa in ba ku kayan, in ba ku shinkafa, gero, masara. Ba wai dan an bani ba an ce wai dole sai na baku, a'a, with little da muke da shi ya ƴan hikinkimu ne muke yi. So ku yi haƙuri da Allah, yadda abu ya zo da Allah mu yi shi, mu kan mu yi uzuri. Kuma wa'anda ba su da lahiya, with little da muke da shi, dole ni ina ƙara matsa ma kaina na ɗaukar kaina na dole sai na je na yi, dan dole duk wanda bai da lahiya cikin ku ganin nika dole ne sai na mashi, ko ₦10 ta hore min sai na je na kai mai a asibiti. So da Allah ku yi haƙuri, insha Allah da yadda Allah mun sani cewa gwamnati tumbin giwa ce, but amma dai ita ga gwamnati ta zo da wasu tsare-tsare. Mun sani cewa insha Allah da yadda Allah za a yi muna kuma za a gyara. Amma in ba a gyara ba, ku kun sani cewa siyasa muke yi, kuma shekarunmu ba su kai lokacin da za mu cewa mun yi ritaya a siyasa ba. Shekarunmu ba su kai lokacin da za mu cewa a'a, mun aje siyasa ba. Hankalinmu ba zai ba mu cewa mun ƙagara da siyasa ba, siyasa ta ba mu haushi mun batta ba. Yanzu mun ka fara, kuma ba mu ma fara ba ma kai, yanzu za mu fara tahiya insha Allah da yadda Allah. Ita wagga siyasar mun fara ta, za mu tahi. So insha Allah da yadda Allah zan ci gaba da kasancewa naku, zan ci gaba da matsawa mu ga cewa ina ne mafita gare ku, gare mu, insha Allah da yadda Allah. So ba ta ɓata lokaci ba, 'yan social media ɗina, na maku, na ɗai jawo hankalinku, amma ban maku godiya ba. Ina maku godiya bisa ga abubuwan da kuke yi. Ina ɗan cooling ɗinku ne domin siyasar ba ta fara ba, Shi yasa kuka ji muna ce maku ku yi haƙuri, duk wani poste-poste a ɗan dakata da shi ya. Akwai reshuffling ɗin da muke son mu yi, akwai tsare-tsaren da muke son mu yi. Last time na kira 'yan duk shugabannin ƙungiyoyi nan na cikin gidana, kun sani na yi dissolving ɗin gaba ɗaya duk ƙungiyoyin da a cikin gidana except Aliyu Mai Shinkafa Foundation, ita ɗaya mun ka bari. To ku sani Aliyu Mai Shinkafa Foundation ɗin nan ita ma mun roshe ta, mun canja mata suna, ta koma Aliyu Mai Shinkafa Grassroots Awareness. Insha Allahu za ta koma AMGA. Akwai shirye-shirye da muke yi. Siyasa, kamar yadda na faɗa muku, wallahi ba mu fara ba, wallahi za mu yi, billahi lazi za mu yi, za mu shiga kuma za a yi da mu, kuma in ba a yi da mu ba za mu je inda za a yi da mu. Wurin ganin cewa mun yi motivating ɗinku, mun ba ku mora. Duk wasu abubuwa na siyasa wallahi na tanade su, wallahi billahi na tanade su. Duk wasu abubuwa lungu da saƙo da za a je a ce ana buƙatar kaza na siyasa, billahi lazi na tanade shi, wallahi na tanade shi, ko ba dan kaina ba, wallahi dan ku. Za mu yi siyasa, za mu bi 'yan siyasa, za mu je mu yi siyasa insha Allah da yadda Allah. Na muku alƙawali, insha Allah da yadda Allah, siyasar da za mu yi, za mu ɗauki mai ci, ba za mu ɗauki mara ci ba. Za mu ɗauki mai ci, ba za mu ɗauki siyasar mara ci ba. Domin ita siyasa za ka duba ka ga menene al'ummar gari ke buƙata, ina ne hankalin al'ummar gari ya bi. To ni kamar yadda na faɗa maku, ni ban shiga al'umma, ku ka shiga al'umma. Ku za ku zo ku faɗa min kuma ku ce min ga yadda zan yi, da ina so da ban so, na sani cewa yadda kun ka sa ni nish mun ka yi wa tahiyar, haka za ku sa ni kuma in yi wata tahiya. To in muna da yaƙinin cewa za a yi gyara, muna da yaƙinin za a yi gyara. Ku yi hankuri, ku yi hankuri, za a gyara wallahi da yadda Allah. Duk complaint ɗin da kuka zo min da shi ya, wallahi duk kusan na san da suwa. Ina dai ba ku hankuri ne saboda ni na san abin da muke ciki cikin waga jam'iyya, kuma wallahi da tallahi muna da yaƙinin cewa za a gyara. Ku yi haƙuri, insha Allah da yadda Allah siyasa za mu fara ta. Duk da yake dai kun zo gani na ban da lafiya, amma ita siyasa kamar yadda nice, in ka ga ɗan uwanka ɗan siyasa to har daɗi haka ji, ko bai ma ba kai sai ka mai. To wallahi tun ina asibiti ban da abin da nake kallo, ba abin da nake ji, ban da lafiya, amma tunanin siyasan na kai, domin ban da abin da hita. Domin duk wanda ya aje mutane ire-iren ku suna kallon cewa shi a kowa nashi, to bai kamata ma ya tsaya yana tunanin wani abu ba. So ana yin abubuwa a gwamnatance, da ƙarshe dai ana yin abubuwa a gwamnatance. Wagga dai magana ba dai ta abin nan bace ba, amma dai ku yi haƙuri, insha Allah da yadda Allah mun san za a yi gyara, insha Allah da yadda Allah. So wasu subhanallah, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.